Masu sauraro, Assalamu alaikum. Muna fatan za ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shiri. Mutumin Duniya kashi na huɗu. A wannan lokacin ne na san ba ƙaramar ƙiyayya Kubra take yi min ba. Na yarda kuma ba za ta taɓa ƙaunata ba. Ba ni da ita ba ma, ko hira ake yi irin ta 'yan makaranta da ƙawayensu, da zarar na saka baki za ta gwasale ni ko a gaban waye. Kubra sai da ta sa dukkan ƙawayenta da abokan harkarta suka san ba mu haɗa komai da su ba, kuma ni ɗin ba danginsu ba ce. Maganar kima, duk wanda yake tare da ita baya ganina da daraja. Kullum kuma ta yi ta muzanta kalar fatar jikina. Wato ni baƙa ce kamar gawayi. A gurin Kubra duk wata mace bata cika ba in dai ba fara ba ce. A bakinta nake jin wai baƙar mace ba mace ba ce sam, rakiya ta wa mata, musamman idan tana faɗin farar mace ai rahama ce. Akwai sanda na yi kuka saboda yawan ambaton kalar baƙa da take yi min, tana kuma yawan yi mini habaici. Hawwa'u ce ta zaunar da ni take ce min, "Amina, ki yi wa Allah godiya, ki sani kalmar ke baƙa ce ita ce kaɗai kalmar da Kubra za ta iya fitowa ta gaya wa duniya ko ta muzanta ki da shi. Amma ba asalin kyau ba, bata isa ta ce miki mummuna ba, kuma ita kanta ta san kin fita komai, farar fata kawai ta fi ki, kuma ƙiyayya da hassada ce yasa take yawan aibata fatar ki." Na share hawayena na ce, ni abin da ya fi damuna, me na tsarewa Kubra? Me na yi mata a rayuwa da take matsa min irin matsawar da waɗanda suke riƙe da ni ma ba sa yi min irin shi? Ki duba, a kullum sai ta sami abin da za ta gaya min, daga ta ce min ba daban hanci da ido ba, da gashin da nake da shi, da ba ƙaramin mummunar halitta Allah ya ba. Sai kuma ta ce ni ba 'yar uwarsu ba ce, hanya tsakanina da danginsu ko ta rafi ba mu haɗa ba. Wato ni 'yar riƙo ce. Me ya kawo haka? Kullum fa in Kubra ta kafa dandalin hirarta da ƙawayenta, to hira ta ce za ta fi yawa. Kamin Hawwa'u ta yi wata maganar sai ga Kubra sun zo wucewa ita da ƙawarta, dukansu kuma ice cream suke sha. Kubra tana ganin mu ta wani yatsina fuska, ta yi tsaki, ban san me take gaya wa ƙawarta ba. Kawai sai na ga ƙawar ita ma ta kalle ni a wulaƙanci, ta tsirtar da yawu, suka yi tafiyar su. Na kalli Hawwa'u tun kafin ta yi magana, ta san raina ya yi mugun ɓaci, sai ta shiga bani haƙuri. Wata rana muna zaune an tashe mu daga makaranta, muna jiran Ilyasu ya zo ya ɗauke mu. Kawai sai na ji Kubra ta yi tsaki daga can inda take ita da ƙawayenta. Ni kuwa muna zaune tare da Salima a zaune a gefe guda. Ni kan ban san me take ce musu ba, sai dai kawai na ga sun juyo sun kalle ni sun kwashe da dariya. Kawai sai na ga sun taso gaba ɗayansu sun zo inda muke. Cikin raina na san wani shaƙiyancin za su yi min. Suna zuwa kuwa Kubra ta kalle ni tun kafin ta soma magana. Na yi sauri na kalle ta sosai na ce, "Kubra, kar ki zo gabana ki ce za ki gaya min wata magana mai zafi don kin gama ƙura haƙurina." Ta yi dariya mai ƙarfi ta ce, "Ai ko da abin da na ga damar faɗa yau sai na faɗa, sai dai mu da ku kawai." Na kaɗa kai na bi ta da kallo ita da ƙawayenta da suke koɗa ta suna gaya mata ta manta da ni kawai, ni ba ajinta ba ce, don ajinta ya fi nawa, ita high class ce kuma ni 'yar riƙo ce, ni kuma ni 'yar riƙo ce. Dariya Kubra ta yi cikin isa da jin daɗi ta ce, "Ai zuwa ne in zo gabanta in faɗa don ta sani, kar ta ɗauka ba a sani ba." Sai kawai na ga ta shiga zungurina da ƙafarta tana cewa, "Ke 'yar riƙo, magana nake da ke." Ani ina jin ta fara faɗar haka har ma da zungurina da ƙafarta ban tsaya ta ƙarasa ba, na sa hannu na ɗauke ta da mari pau mai uban, nan da nan sai ta gigice ta ɗura min zagi. "Kan uba kika mare ni?" Ni kuwa sai ce mata nai, "Idan baki zagaya garin nan kin gaya wa duniya ni 'yar riƙo ba ce, baki cika 'ya ba." Muka shiga kokawa sosai don ita ma ta yi shirin faɗan. Sai dai yadda take tunanin za ta yi galaba da ni bata ci ba. Dan mugun duka na yi mata, ba dukan wasa ba. Saboda kamun a raba mu tuni na gama haɗa mata jini a bakinta. Sai dai ni ma na sha cizo da yakushi da kuma zagi, dan daga uwata har ubana babu wanda bata zaga ba. Tun daga wannan lokacin Kubra ta shakka ta, dan ta san in ta yi min jikinta ne kawai zai gaya mata. Tun daga sannan kuma bata ƙara yi min magana ba. Ni ma cikin raina na ce in gaba ne na shirya mu yi ta yi, ga shi dama ni da ita ba wani shiri muke yi ba. Karatuna ya yi nisa sosai, muka yi jarabawa daga JS1 zuwa JS2. Bayan dogon hutu kuma muka koma karatunmu. Wannan komawar tamu ta zo min da samun nasarori masu tarin yawa wanda ba zan taɓa mantawa da su ba. Muka ci gaba da karatu cikin ɗan lokaci kuma sai gashi na zama ɗaya daga cikin ɗaliban makarantarmu da take ji da su saboda ƙwazo da ƙwaƙwalwa, duk da Cakuɗuwarmu da 'ya'yan ƙabilu daban-daban, gashi kuma makaranta ce da ta yi fice gurin haziƙan ɗalibai. A fannin wasan tsalle-tsalle na zama gwana sosai, a fannin wasan handball da water sport har ma na zo ina wakiltar makarantarmu, abinda wata Bahaushiyar Arewa ba ta taɓa yi ba a tarihin makarantar. Kan wannan sai da Yaya Bilal ya kira ni da "Diamond stone has no hiding place", ma'ana dutsen diamond baya ɓoyuwa a duk inda yake a cikin duwatsu. Sannan ya ce, "Haka nake so in rinƙa ganin ki Amina, kullum a gaba, don irin wannan ci gaban shi yake sa a ga wata rana mutum ya kai ƙololuwa." Na yi murmushi na ce, "Ka rinƙa taya ni da addu'a yaya, ka san an ce a faithful heart makes wishes come true." Ya yi dariya ya ce, "Haka ne Amina, kuma ina tabbatar miki kullum ina yi miki addu'a akan al'amurori da dama da kuma karatunki." Ya yi ɗan murmushi, "Da kuma miji na gari." Kunyar shi ta kama ni, na ce, "Kai yaya." Ya ce, "To ai ba yanzu ba, sai an gama karatun ko kuwa?" Na ce, "Eh, haka ne." Ya ce, "Amina kenan, daɗina da ke akwai ki da hankali." Ba daɗe ba sai gashi an naɗa ni a matsayin sarauniyar kyau ta ɗalibai 'yan Arewa. A nan ne na ci kyautar ɗalibar da ta fi kowace ɗaliba kyau a cikin ɗalibai 'yan Afirka. A nan ne aka shiga competition da sauran ƙabilu 'yan makarantar. Na yi shiga irin ta Afirka. Muka yi gasar da sauran ƙasashen Afirka irin su Tanzania, Kenya, Mali da ma sauran ɗalibai waɗanda suke ba 'yan Afirka ba. Abin mamaki sai gashi duk cikar makarantarmu da batsewarta da ƙabilu da 'yan gari daban-daban, ni ce na zo ta uku. Nan fa na samu kyaututtuka sosai, kuma aka yi kalanda ta wannan beauty competition ɗin bayan nuna da aka yi a tashar NTA ta ƙasa. Yaya da kanshi ya sa Yaya Mas'ud ya aika mishi da kalanda da CD ɗin Lagos ta filin jirgin saman Malam Aminu Kano. A lokacin da Yaya Bilal ya ga kalanda ɗin, saƙon da ya aiko min: "Kullum in na tuna da ke nakan yi fatan a ce kina yawan yi wa Ubangiji godiya a bisa ni'imar ki da ya yi ya fifita ki cikin mata da fifikon da ba kowace mace yake yi wa irin shi ba. Ki sani Amina, tun kafin mutane da yawa da sauran malamai da ɗalibai su gane Aminatu mai kyau ce, tuni na riga na gama yarda Aminatu tana cikin ɗaiɗaikun mutanen da Allah ya yi musu baiwa da kyau, ya ni'imta su da kyakkyawar sura." Na yi murmushi, wani farin ciki ya kama ni, na haɗa da katin taya murna da yayan Mas'ud ya bani a ƙarƙashin filo. Salima ta shigo ta ce, "Kin ji Dr. Al'amin wai in yi miki congratulations? Ashe ya ga show ɗinku a tashar NTA." Na yi murmushi na ce, "Ki ce mishi na gode." Kubura ta yi tsaki ta taɓa baki. Ina ganin haka na tashi na fito na bar mata ɗakin, dan na san yanzu sai ta shiga zage-zagen da ta saba, dan ita zagi ba wahala yake mata ba. Ni kam ko a jikina baya damuna. Ko mai Kubra za ta yi ta je ta yi ta yi, dan ni kaina na san na fi ƙarfinta. Ina gaba da ita sosai, dan na gane ilimin da nake da shi da nasarorin da nake samu a harkar karatuna ba ƙaramin sa'a ba ne. Don ko da wasa ba za a haɗa karatuna da na su Kubra ba, ita da Salima, duk da su ma suna nasu ƙoƙarin, don tun da nake ban taɓa fashin zuwa lesson ba, amma ita Kubra ina kallo sai ta ga dama za ta je. Tun Salima na yi mata faɗa tana kai ƙararta gurin mama har ta gaji ta ƙyale ta. Saboda haka ni da Salima sam ba za a haɗa ƙoƙarinmu da Kubra ba. Sau da yawa nakan zauna in yi mamakin yadda Kubra take yawan sauraron samari. In ga ai ɓata lokaci ne zaman da take yi take karanta text message kuma rubuta reply. Da kunne na na ji tana gaya wa Salima wai ta rubuta love notes da karanta wasiƙa ta soyayya na cikin abin da yake saka ta cikin nishaɗi. Har take cewa ai mace mai kyau tun tana ƙarama ake fara rububinta, musamman ma mace mai farar fata. Tunda na ji haka na san da ni take, sai na ji yau dai na yi niyyar bata amsa, na ce, "Ƙarya kike yi Kubra, a nan gurin na ƙaryata ki. In gaya miki, mace mai kyau kwarjini ne da ita, kullum girma ne da ita da cika ido a gurin masoyanta, kuma shakkar kula ta ake yi saboda kwarjini. Ita kanta mace in ta san mai kyau ce, wallahi zaki ga ajinta take ja. Idan aka ga mace ta fiye samari ma, wannan ya zo wancan ya zo, an fi danganta ta ma da mara kamun kai, saboda babu maganar kyau, hanya ce ta lallacewa, don ba duka ne za su zo don Allah su ce kuma wai aurenta suke son yi ba." Ta ja wani uban ashar ta ce, "Kan uba, wallahi ƙarya ne, dan kawai ke ba farar bace shi yasa dan Allah ya ki baƙaƙirin kamar kwalta ne yasa kike baƙin ciki idan ke ba fara bace. Je ki store ki kallo yarinya, ki kalli yadda mata suke rububi suke layin siyan man neman farar fata, dan ba su da farin jini kuma babu yanda za su yi saboda takaicin su baƙaƙe ne. Ko tafiya ake yi tsakanin Farare da baƙaƙe, farare sun fi farin jini. Mama zai ɗauki baƙi kalar dauɗa ga fari. Tuna har ce mana ake farar mace alkyabbar mata, farar mace alherin gida, baƙaƙe kuma fa. Haka muka yi ta cacar baki da Kubra, ta faɗa in faɗa, tana kawo hujjojinta ina kawo nawa. Ta rasa yadda za ta yi don ita ta tsokano zancen. Ne wani murmushi na ce, "Listen Kubra, bar ganin kanki on top class, bar ganin wai kina da farar fata shikenan ke mace ce mai kyau, shikenan kin haɗa komai. The secret ɗin yana jikin baƙar fata. Mace za ta iya zuwa ta sayi fari ta yi coiling ta zama fara, amma ba ta yadda za a yi ta kashe kuɗi ta zama baƙa, saboda girma da darajar da Allah ya yi wa baƙar fata ya kuma fifita ta akan farar fata. Nawa Michael Jackson ya kashe don ya zama fari? Kuma inda zai kashe komai da yake da shi don a dawo da shi baƙi kamar Brandy, wallahi ba zai taɓa dawowa ba. Akwai waɗanda ko da kuɗi ba sa son farin saboda darajar ta baƙin abu da Allah ya yi. In gaya miki, ɗakin Ka'aba baƙi ne, sannan ana sayan fari a kasuwa, amma ba a iya sayan baƙi." Ta ja tsaki mai ƙarfi saboda alamar ranta ya soma ɓaci, ta ce, "Haka kike gani saboda ke Allah ya yi ki baƙa kuma kina baƙin ciki dan ke ba fara bace, kuma babu yadda zaki yi? Amina, farar mace tana gaba da baƙa. Ni ɗin nan ina gaba da ke saboda farar fatar da Allah ya yi min. Tunani da kyau, duk zaɓen sarauniyar kyau da duniyar da ake yi, kin taɓa ganin an zaɓi baƙa?" Na yi sauri na ce, "Tsaya ki ji Kubra, a yanzun nan idan ina so in zama fara in fiki, sai na zama cikin ƙanƙanin lokaci, amma ke in kina so ki zama baƙa, wallahi sai dai ki yi haƙuri, ba yanda za ki yi." A nan dai Kubra ta rasa yadda za ta yi da ni, dan bata ɗauka zan ba ta amsa kamar haka ba. Ranta ya mugun ɓaci sosai kan wannan kuwa ba ƙaramar rigima muka yi da ita ba, saboda kokawa muka yi da ita sosai. Sai yayi Mas'ud ne ya raba mu, ya kirawo mu gaban mama ya ce a yi mana shari'a. Ni na rasa dalilin wannan ƙiyayya. Ta kalle ni ta yi tsaki. "Ni na rasa dalilin wannan ƙiya da rashin jituwa. Kubra, mai Amina ta tare miki ne? Wai mai ta kore miki a rayuwarki da kullum sai kin yi faɗa da ita gida da makaranta? To bari na gaya miki, tun tana yar ƙaramarta a bakin nonon uwarta a gidan nan ta taso, kuma ba taɓa jin tana rigima da wani ba sai ke. Saboda haka kin yi na ɗaya yau, kin yi na biyu, duka kuma ni shaida ce. Idan kika ƙara yin na uku, ni da kaina zan ce wa abban ku a mai da ke gida, ba zan iya raban faɗa ko da yaushe ba, sai dai a canza miki makaranta." Ta tashi ta fita ranta a ɓaci. To masu sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Mutumin Duniya, wallafar Hafsat Salisu Hamza. Da fatan littafin ya ƙayatar da ku. Muna fata za ku danna mana subscribe, za kuma ku yi mana comment da liking. Muna fata kuma za ku yi mana sharing a groups groups na WhatsApp. Muna fata za ku yi mana comment, da fatan kuma littafin ya ƙayatar da ku. Maman Mahmud nake cewa sai an jima.